Muka shiga lokacin da dash an yi wasu 'yan shekaru kaɗan nan, irin wannan lokacin ni da ku duk muna gida a nan Kano, ba na guri ba. A rufe gari, a yi kaza saboda kashe-kashe, an kai hari can, an ta da bom, sai dai ka ji ɗiririm can ya tashi, an kashe waɗancan, an yi kaza, duk an yi wannan. Kuma duk mutanenmu ne duk suka yi ta tafiya, rayukansu ne ta tafiya. ‘Ya'yanmu sun zama marayu, matanmu suna ta takaba, sun yi kaza, suna nan barkace. Aka gama wannan abun, ko in ce aka ɗan lafa, aka zo aka shigo da rikicin kashe-kashen mutane a su jihohin Zamfara, su Katsina, su waye-waye, kan mai uwa da wabi kuna ta kashe mutane. Aka yi wannan ba sababi, kawai sai a je a bunka wa gari wuta ko a buɗe musu wuta, kaga gawawwaki bila adadin, duk gashi muna kallo. Aka zo aka kama sace-sacen mutane shi ma, a ɗauke wannan, a ɗauke wannan, a sace wannan, a ɗauke wannan, a sace wannan, a ɗauke wannan. Shi ma aka yi ta yi, shi ma ba a gama ba. Wuta dai ga ta nan daga waccan sai bala'i, duk aka kakkarya mana masu kuɗinmu da yawa 'yan arewa, an kame su, an kakkarya su. Sai a kama ka a ce ka bada miliyan 100. Wani ɗan kasuwa ne, duka duka jarinsa bai wuce miliyan 30 ba, an kama shi an ce sai ya bada miliyan 50. Wani ya sai da filayensa, wani ya sai da shagunansa na kasuwa don ya kubutar da ransa. Wallahi ba za su irgu wanda aka kassara su a nan arewa, aka kame su, duk suka bada kuɗaɗensu. Yanzu suna zaune sun zama almajirai. Duka wannan yana nan a cikin lissafi. An jefa mutane cikin tsoro da firgici, banda waɗanda aka kakkashe fa suka tafi, wanda suka yi ta mutuwa a banza kawai a titi. Daga nan zaka je Abuja a ce an buɗe wuta an kashe ka, bila adadin suna nan ba za su irgu ba. Duka wannan ba a gama ba. Yanzu kuma gashi nan da Yarbawa da 'yan kudu su kuma sun zo suna cin rabon su ma suna ta kashe 'yan arewa a jihohinsu. Yanzu kuma kasuwar da ake ci kenan. Duk wannan abun kuma idan kun lura gaba ɗaya mu ne da 'yan arewan da mu ake kashewa. Sun bunka mana wutar, sun turo mana ita, sun ga bata gama cinye mu ba, yanzu kuma sun bi mu ne 'yan uwanmu da suke can suna kashe su. Muna tambayar Yarbawa da jihohin Yarbawan nan da jihohin Inyamuran nan da jihohin kaza da suke kashe musulmi Hausawa, wai me aka muku? Ya kamata ku sani fa kuna da Yarbawan nan, kuna da Hausawa, kuna da Inyamuran nan, kuna da waye a cikin garurukan mutanen da kuke kashe wannan. Bal kun ma fi mu bukata. Ku da kuke kashe mana mutane a kudu, kun fi mu buƙatar, wato buƙatuwar ku ku zauna a arewa ku ci arziki ya fi buƙatar ɗan arewa ya je kudu. Saboda duk yawancin mu 'yan arewa mai suke aikin banza ne da wahala, kaɗan ne suke da wani arziki a ciki. Daga mai tonan kabari sai su shaina, sai ɗan acaɓa, sai mai muku aikin hidima, sai mai gadi, sai security, sai waye da sauransu. Shine yawanci abin da ake wannan, kuma za su iya rayuwa ko arewa ne. Amma ku yanzu a nan ko a nan kuna da miliyoyin kuɗi, kuna da kamfanoni, kuna da gidaje, kuna da babban jari, kuna da babbar harka, kuna odar kaya daga ƙasashen waje kuna shigo da shi nan arewa. Ku ne manya-manyan diloli, kun samu gindin zama, hankalinku a kwance. Adalcin da za ku yi mana shine ku je kuna kashe mana 'ya'ya a kudu. Kuma ina gwamnati? Wannan wace irin ƙasa ce wannan? Wace dan Allah wannan wace irin ƙasa ce? A fili kwanan nan aka zo 'yan Oyo ne ko 'yan ina ne suka bi riga-riga suna kama Fulani suna yankawa. Dukkan ba Fulatani ne ɗan kidnapper? Duk ba Fulatani? To Fulani nawa aka yi kidnapping ɗinsu su ma? Yanzu da an ce mutum Fulani ne shine ɗan kidnapper ne? To shugaban ƙasa ma Fulatani ne ko ba Fulatani ba ne? Ai rashin hankali ne wannan. Shikenan sai a fake da wannan, duk inda aka bi Fulatani a kore shi, suna ɗaukan bidiyo suna zagin su, suna cin mutuncin su, wani gurin an yanyanka su wallahi a fili malam, a kwantar da mutum a yanka shi, wani gurin wallahi a yanka su, a yanka dabbobin su. Akwai inda aka samu raguna ne datsa su tsakiya ake daddatsa ragunan kawai, sai dai kaga rabin rago a cin rabin rago a nan gurin. Wani gurin tirela suka ɗauko suka yi ta sa su a dole suna zuba kayansu da bukkokinsu da shanunsu da awakinsu da mai suna zuba, suna cewa kama hanya ku tafi. A Najeriya fa duka ake wannan abun, duk a cikin 'yan waɗannan kwanakin. Wani gurin an je an kamo irin 'yan kidnapping, 'yan ƙabilar su ne, amma dole ana so su ce su Hausawa ne. Gashi mai bidiyon yana ɗauka yana cewa Bahaushe ko Bahaushe, Bahaushe, yana cewa shi kaza kaza ne. Dole wai sai an ce ya juya ya ce shi Bahaushe ne. Yau ba ku kuka ta kidnapping ɗin ba, ku koya Hausawan ma da Fulanin ai. Ai kidnapping daga kudu ya tafi, ai mu ba mu san kidnapping ba ai. Ku kuka yi training ɗinsu, ku kuka koya musu in ma su ne suke yi. Wato adawa ta fili gashi nan ana ta yi da ƙiyayya.
Da gaba. Yanzu har wani a Ibadan yanzu yana kashe musulmi, yana kashe Bahaushe, har wani a Ibadan ko a Oyo ko a ina, har kuna da bakin da za ku yi mana wannan abu. Kuma kuna nan kuna ta kashe mana mutane, kuma kuna nan kuna neman yanzu nan gaba ku ce wai wani Bayarabe zai fito yana neman shugaban kasa, za ku sha mamaki. Wallahi tallahi manyan ƙasar nan ku tsaya ku gyara, in ba haka ba za ku barar wa kanku siyasar ku, dan babu tsinannen da zai zo ya kashe mu kuma ya fito ya ce zai nemi wani kujera mu taimake shi. Yawwa, in kuna da wata makama, mu ma muna da shi. Ba wani wanda zai zo ya ce wai yana son mu, yana ƙaunar mu. An kashe mu, ana kashe mana mutane, kun yi shiru, kun zuba ido. An fara begging, ana ta kaza, ana cewa mu ƴan uwanku ne. Ina ne mu ƴan uwa, kuna kashe mana mutane? Kuma yanzu akwai lalacewar da ta wuce wai a ƙasa ɗaya a Najeriya, ƙasa ɗaya wai wani ɓangare wai ya ce wai ɗan Najeriya wai ya kashe shi, in ban da rayuwa ta dabbanci ba. Mu yanzu akwai inda ba mu cakuɗa ba. Ciwon ya mana yawa, dukan ya mana yawa, bala'in ya mana yawa, amma duk wannan abun wallahi tallahi gwamnati ta ga dama ake yi. Ni a fahimta ta, in akwai tsayayyar gwamnati da za ta murƙushe mara gaskiya, wallahi ba za su bari wannan abun ya faru ba. Rauninmu ya bayyana, ƙarfinmu ya ƙare, wallahi. Sakacinmu ya isa, gashi ana mana cin kashi a lokacin da muke da ƙarfi a ƙasar, a lokacin da muke da shugabancin a hannunmu yake, a lokacin ake cin kashinmu. Shugaban ƙasa musulmi, wane ne, wane ne musulmi, wane ne, wane ne musulmi, kuma musulmi sun fi wahala a wannan lokacin. Wannan munin sai ya isa wallahi. So muna kira a zauna lafiya, da duk ɗan Najeriya a duk inda yake ya zauna lafiya. Wannan shine abin da muke kira, kuma shi muka yarda da shi, shi muke so. Sannan kuma at the same time kuma muna kira ga waɗanda ragamar mulki yake a hannun su ji tsoron Allah. Ba wai magana wai a gayyace su, a kira su, a ce kaza kaza ba ne, a je a tsaye da abin. Yanzu a nan Billiri, nan jihar Gombe Billiri, shekaran jiya nan ake nunawa, sarkin garin ne kurin ya mutu. Da haka gwamnati ta ke ƙoƙarin ta naɗa wani, ashe wanda za a naɗa musulmi ne, kuma asalin sarautar daman ta musulmi ne, Mai Yamba. Asalin sarautar, gidan sarautar daman duk musulmi ne, da terawansu da wane ne ɗinsu da wane ne ɗinsu, duk musulmi ne suke yin sarautar gidan. Da haka harka ta siyasa sai ta juya ta sa shi wannan sarkin da ya mutu a lokacin da yake ɗin, wani ɗan siyasa ya amfani da damar ya ɗauki mulkin ya ba wanda ba musulmi ba. Shikenan aka ce musulmi ku yi haƙuri. Tun da shekara 100 kaza da ta wuce, tun yaƙin Shehu Usman bin Fodiyo da sauransu, duk ku kuke mulki, ku yi haƙuri a zauna lafiya. To yanzu kuma wanda ta zo cewa yana kan layi shi zai yi sarautar, to musulmi ne, kuma sun ce ba su yadda ba. A take sai da aka kashe mutum sama da 10 a wannan lissafin 'yan jarida kenan. A fili gashi ana ɗauka ana jifan masallacin nan na Juma'a na Billiri, babban masallaci da aka gina shi da miliyoyin kuɗi, tafkeken masallaci. Ana jifansa, ana bunka masa wuta, ana kaza. Kuma abin mamaki, ga 'yan sanda, ga jami'an tsaro da motocin suna tsaye suna kallo, kuma ana ɗaukan hoto ana nuna, don a nuna muku ba abin da kuka isa ku yi. A kurmushe masallacin, a ƙone, kuma a hana, a ce ba za a yi ba. Kuma ba wai fa musulmin suka fi yawa ba. Ka duba rashin mutunci. Bayan haƙurin da muke ta yi mu yanzu a nan, a zo a jiha kaza a ce gwamna musulmi, deputy kafiri, gwamna musulmi, deputy kaza. Duk muka yi ta haƙura a jihohi da yawa a arewa, wanda mun san kara ne muke musu. Amma wannan abun fa gwamnati ce take so za ta yi ma, sun ce ba za a yi ba, kuma sai sun bi suna ta kashe mana mutane. Mu dai kawai, mu Hausawa, mu Fulani, kawai kawai jinin mu arha ne da shi kawai. Muna buƙata a neman mana 'yanci gaskiya. Kasancewar da muke muna da addini, ana wa'azi, ana cewa haƙuri, ba ya nuna matsorata ba ne. Ran nan ƙwaya ɗaya ne malam, duk wanda ya kurmushe ya ga dama sai ya daki 100 ya zubar da su in ya ga dama, ko ba haka ba ne ba? Rai ɗaya ne, ko ba haka ba ne? Rai ƙwaya ɗaya ne. Ba wani mutum wai da ya fi wani wai. In ƙarfe ka riƙe, ni ma na riƙe ƙarfe, ƙarfe ya daki ƙarfe, me a ciki? Amma ana cewa a yi haƙuri, a kwantar da hankali, a zauna lafiya. Amma ana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, suna ta kashe mutane, suna ta kashe mutane, suna ta kashe mutane. Sun kashe mu ko mu zo mu yi tirelar wake mu tura ta kudu. Sun kashe mu, mu zo mu yi tirelar tumatir da tattasai yanzu haka mu tura ta kudu. Sun kashe mu, mu zo mu yi tirelar shanu mu tura ta kudu. So kullum irin waɗannan abubuwa idan suna faruwa a ƙasa, burin da suke da shi shine ita kanta arewan ta kama da wuta.
Tunda suna yi a can, to nan ma mu kama da wuta, a yi ta kashe-kashe, a kashe can, a kashe can, a yi ta kashe-kashe a ƙasa, a kasa samun zaman lafiya. To a lokacin kuma sai a samu daman shigo da wasu kuma waɗanda za a shigo da su, mu kuma ba akan amfanin mu ba ne, ba maslahar mu ba ne, taimakon su za su yi su da ƙara kashe mu kuma. Sai a ce an shigo da wasu don a samar da kwantar da tarzoma. Kuma daman so ake ƙasar ta wargaje, an yi anya za ta wargaje, addu'a da salatin Annabi da karatun Qur'ani ya riƙe ta, ba ta wargaje ba. So amma ba za mu zuba ido a jawo mana fitina muna ji muna gani ba. Dole za mu yi iya ƙoƙarin mu mu faɗakar da mutane, sannan kuma fa a daina wannan abin, a daina. Shine zancen. Kuma waɗanda suke zaune a cikin mu, su waɗanda suke zaune a cikin mu suke da dama a cikin su, su yi ƙoƙari su gaya ƴan uwansu daina yi. In ma gwamnati bata sa kuka daina ba, to abin zai iya juye muku ya zama muku matsala. Dan wallahi duk ranar da mutane suka fusata suka ɗauki doka a hannunsu, ba wata bindiga ko ɗan sandan da zai isa ya tsaye da su wallahi. Ga Lagos nan, lokacin da aka zo 'yan sanda suna ce duk 'yan sanda guduwa suka yi, kowa neman sa aka yi aka rasa. To shi yasa ba a son talaka ya fusata. In talaka ya fusata, wallahi tallahi bayan da za a yi da shi a ta zubar da rayukan mutane. To shine ba ma so. Dan Allah a gyara wannan abun. Kashe mutanen da ake yi a kudu, ana kashe mana 'yan uwa, yayi yawa, ya isa. Enough is enough, enough. Ya isa haka. Kuma ku ta rubutu kuna turawa, suna ji suna kallo. Kuma in masu bacci ne shugabannin nan, ku tashe su daga bacci su farka, ku gaya musu an kusa neman ƙuri'a, saura kaɗan fa. Yawwa, muna so mu ji tsoron, mu ji motsin ku. Ina gwamnonin arewa? Aina antum? Ina sarakunan arewa? Allah ya ƙara muku girma, ranku ya daɗe. Ina rauna? Ga 'ya'yan bayan Allah talakawa ana ta bandar su, ana halakar da su. Hausawa duk an tara su a ƙofar gidan sarkin Sasa, sun yi kwana 4, 5, 6, sati ba ci ba sha, sun zama karnuka. A Ibadan an kori Hausawa, ana ta kashewa, sun zama bayi, sun zama wane ne, ana abin nan. A Oyo ana ta kashe Fulani, ana ta kashe kaza, ana ta kashe kaza, a wane ne ana ta kashe. Duk muna kallo, muna ji, muna gani. Kuma sai mutum ya zo nan gaba yana zagaye gari wai da jiniya, wai shi yana mulki. Me amfanin mulkin ka? Me amfanin mulkin ka? Ya kamata ku zama masu kishin al'umma ku wallahi. Wannan abu yana bakanta mana rai, muna cikin bakin ciki da damuwa akan abin da ake mana a ƙasar nan wallahi. Muna fatan ai mana adalci, amma muna roƙon ku a yi addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ya ƙwatan mana hakkinmu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.